Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wancan bidiyon da na yi a kan yadda ake samun dala, kamar yadda kuke gani, na sa muku hoton sunan bidiyon a cikin screen ɗin da kuke gani. Mutane suna da tambaya na, ba san yadda za su buɗe Tonkeeper ba. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe Tonkeeper step by step. Kuma ba wannan bane kaɗai bidiyon mu da za mu yi akan yadda ake buɗe wallet. Za mu yi bidiyo akan yadda ake buɗe Solana wallet shi ma, Phantom wallet shi ma, insha Allah za mu yi bidiyo akan yadda ake buɗewa. A wata wajen 5 baya, idan ban manta ba, na yi bidiyo akan yadda ake buɗe Trust Wallet da MetaMask. To mutane suna ta tambaya na ta ake buɗe Tonkeeper, Tonkeeper. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake buɗe Tonkeeper. Kuma a next video zan muku bayani cikakke akan wannan Tonkeeper ɗin, da yadda ake siyan batir ɗin nan, da ma menene amfanin batir ɗin nan, da yadda ake saka kuɗi, da yadda ma mutum zai cire kuɗin shi daga cikin Tonkeeper ya mai da shi kuɗin shi na Najeriya ko kuma kuɗin shi na ƙasar da yake. Ba da bada lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Yana da matuƙar muhimmanci, idan ba ku danna ma alamar subscribe ba a wannan channel ɗin, ku daure ku danna alamar subscribe, saboda da zarar mun sake bidiyo akan yanda ake yin abubuwan nan, ci gaban bidiyon, YouTube kai tsaye su sanar da ku. Kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku share da mai uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma da wani abu ne mutum zai adana wanda ba zai taɓa rasa kuɗin shi ba ko da ya saka kuɗi a ciki? Ba da bada lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyo. Abu na farko da kuke da buƙata, za ku shiga cikin kun shigo cikin Play Store kamar haka. To sai ku zo kan wajen search ɗin kamar yadda kuke gani, sai ku kuma taɓa kan wajen search apps and games ɗin, sai ku rubuta Tonkeeper kamar yadda kuke gani, kamar yadda na rubuta muku a cikin screen ɗin nan, kamar yadda kuke gani, Tonkeeper. To sai mu taɓa kan wajen search ɗin nan. To sai mu taɓa kan wajen installing ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To gashi ne yanzu har ya gama installing, yana so ya sauka kan wayar mu ne. Za mu ɗan jira shi ya sauka zuwa kan wayar mu. To bayan ya gama, sai mu taɓa kan gun da suka rubuta mana open ɗin nan. To sai mu taɓa kan wajen suka ce create new wallet ɗin nan. To sai mu taɓa kan wajen create new wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani. To a daidai nan wajen suka ce create passcode. Me za ku sa? A daidai nan wajen za ku saka nambobi ne. In ma kuna so za ku iya saka 1 2 3 4, amma dai a shawara kuma za ku iya rubuta shekarunku kamar yadda kuke gani. Dai yanzu zan rubuta kamar yadda kuke gani 1 2 3 4, tunda misali kawai nake muku. To bayan ya rubuta mun, fuska na farko da zai nuna mun, zan iya taɓa kan wajen nan da kuke gani later ɗin nan. To a daidai nan wajen kun ga suka ce na zaɓa irin color ɗin da wallet ina nake son na yi, ma'ana shaida da nake son wallet ɗina ya kasance. Kun ga ga alaman wannan, idan kaman wannan nake son na bar shi, zan iya barin shi. In kuma ina son alaman makulli, kun ga ya koma makulli. In ina son alaman mota, Porsche, gashi sunan dai duk wanda nake so zan iya zaɓa. To ni zan bar shi a alaman wannan Porsche ɗin nan kenan. Zan taɓa kan wajen create ɗin nan. Bidiyon zai ɗan yi tsaya, ku tsaya ku kalla bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda bidiyon zai iya yin tsawo. Zan muku bayani cikakke akan yadda za ku fahimta. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko da zai nuna muku shine wanda za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. To kun ga bayan ya gama yin loading, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. Kun ga a daidai na wajen muna da send, muna da receive, kuma muna da scan, kuma muna da staking, kuma muna da swap. Wannan a next video zan nuna muku buy or sell ɗin nan. Me ake nufi da wannan send ɗin nan? Wannan send ɗin, kamar ya kasance za ku tura wa mutum TON ne ko kuma USDT, to sai ku saka wannan wallet address ɗin da ya baku a daidai na wajen. Bayan ku saka shi a daidai na wajen, a nan kuma sai ku saka adadin abin da za ku tura wa wannan mutumin ɗin. To sai ku taɓa kan alaman next, sai ku taɓa kan wajen continue. To da zaran kun taɓa kan wajen continue, fuska na gaba da zai nuna muku shine ku saka pin ɗinku. To nan kuma da aka ce muku receive ɗin nan, ma'ana ku karɓa. Don kuka taɓa kan wajen receive ɗin nan, kuka taɓa kan wajen copy ɗin nan, in kamar ya kasance ana son a turo muku TON kamar a wannan website ɗin da jiya na yi, shekaran jiya na muku bayani akan yadda ake buɗe shi ake samun TON ko kuma USDT. To da zarar kun kafa wannan wallet address ɗin kamar yadda na nuna muku a wancan bidiyon, to sai ku yi pasting ɗin shi a cikin wannan wajen, to automatic zai yi. In kuma ya kasance ba TON za a tura muku ba, TRC20 za a tura muku, USDT kenan, sai ku taɓa kan shi. Kun gani, sai ku taɓa kan wajen nan wajen kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa kan wajen copy. Ina ku lura, ba zai yi kamar ya kasance za a turo muku TON ba, to sai ku taɓa kan nan. Idan kuka taɓa kan nan, in dai har aka turo muku wannan TON ɗin a matsayin wannan TRC20 ɗin, za ku rasa wannan abun gabaki ɗaya. Kun ga suka ce send only USDT TRC20. Suka ce idan kaman ka turo TON a cikin wannan Wallet ɗin, to zaka iya rasa wannan TON ɗin naka. Kuma shi ma TON in kamar ya kasance ka kwafa wannan address ɗin, to sai aka turo maka TRC20, shi ma zaka iya rasa wannan coin ɗin naka ko kuma a maida wa mai shi. To me kuma next? Wannan scan ɗin da suka rubuta muku nan, me amfanin wannan scan ɗin? In kamar ya kasance wanda kuke son ku turawa wannan TON ɗin yana kusa da ku, kai tsaye za ku iya taɓa kan wajen scan ɗin nan, sai ku zo wajen receive ɗin nan, sai ku ɗau wannan, sai ku yi scan ɗin wannan abun, to automatic zai ba sai kun tura mishi address ɗin ku ba, za ku ga sai ku tura mishi wannan kuɗin. Nan kuma da aka ce muku swap ɗin nan, me amfanin swap ɗin nan? In kama ya kasance ina da TON, ina son na dawo da shi USDT, to sai na bar wannan TON ɗin a sama, wannan ya kasance a ƙasa. Sai na taɓa kan wajen TON ɗin. In kama ya kasance USDT nake son na dawo da shi kuma TON, to kun gani TON ya dawo ƙasa. In kuma ba TON ba ne ina son kamar na dawo da shi, kun ga ga Dogs, ga Notcoin, ga Catizen, ga dai coin da yawa na, duk wanda kuke so za ku taɓa kan shi. To in kamar ya kasance Dogs nake son na dawo da shi, sai na taɓa kan wannan. In kamar ya kasance USDT nake da shi, zan ga daidai a daidai nan wajen abu da nake da shi, sai na taɓa kan wajen max ɗin nan, sai na taɓa kan wajen continue, shi ma zan saka pin ɗina, automatic zai wuce. Abu na gaba kuma da za ku yi wanda za ku kare wallet ɗinku daga scam, kuma wanda ko da kun rasa wannan, Allah ya kiyaye, ko da kun rasa wayar ku, ba za ku rasa abin da kuka tara a cikin, ba za ku rasa abin kuɗin ku da kuka saka a cikin wannan wallet ɗin ba. To me za ku yi? Ga gun da suka ce backup ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen backup ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan kun taɓa kan wajen backup ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen backup ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa kan wajen continue. To kun gani, a daidai nan wajen suna muku gargaɗi, suka ce duk wanda ya tambaye ku passphrase ɗinku, kar ku yadda ku bashi, saboda in dai har kuka bashi wannan kalmomin guda 24, to yana da access, zai iya shiga cikin wallet ɗinku ya kwashe duk kuɗinku, ko nawa kuke da shi zai iya kwacewa, zai iya turawa a cikin wannan wallet ɗin. Sai na taɓa kan wajen continue, sai na saka pin ɗina a daidai nan wajen. Ok, na manta, 1234 na sa ashe. To a daidai nan wajen za ku ga wasu kalmomi guda 24, zai iya kasancewa ku ba za ku ga komai ba a daidai nan wajen. Sai ku kwafa wannan kalmomin da kuke gani, to sai ku kwafe shi ko kuma ku yi screenshot in sun ba ku daman yi. In kuma ba su ba ku daman yin screenshot ba, to sai ku samu wata waya ku kwafa wa'annan kalmomin da kuke gani guda 24 da suka ba ku, to sai ku kwafe shi. Bayan kun kwafe shi, sai ku taɓa kan wajen check backup ɗin nan. To a daidai nan wajen, kamar yadda kuke gani, wannan code, wannan kalmomin da kuka kwafa guda 24 kuka rubuta a takardan ku, ku adana wannan kalmomin saboda yana da matuƙar amfani. In dai har kuka rasa wannan kalmomin, to kamar yadda na faɗa muku, kun rasa duk abin da kuka tara a cikin wannan wallet ɗin. Yana da matuƙar amfani ku adana wannan passphrase ɗin naku sosai, ku samu wani waje ku ɓoye shi, kuma ku yi backup ɗin shi akan wayar ku in kamar kun san yadda ake. Idan ba ku san yadda ake backup ɗin hoto akan waya ba, za ku iya faɗa min, shi ma zan muku bidiyo akan yadda ake yin nan wajen. To bayan kun taɓa kan wajen continue, fuska na gaba zai nuna muku shine wannan kamar yadda kuke gani. To a daidai wajen suka ce menene number 7 a cikin wannan kalmomin da suka bani, to sai na duba na gani menene number 7, sai na rubuta shi a nan wajen. Kuma suka kuma tambaya na menene number 10, shi ma sai na rubuta shi. Menene number 18, 18 kenan, shi ma sai na rubuta shi a daidai na wajen. To bayan kun rubuta daidai kamar yadda kuke gani, a daidai na wajen za ku ga ya rubuta muku done ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen done ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan backup ɗina, suka ce manual backup done ɗin nan kamar yadda kuke gani. In kamar ya kasance ina son na kuma gani, zan iya duba gun da suka ce mun su nuna mun passphrase ina, sai na taɓa kan wajen continue ɗin nan, sai na saka pin ɗina kamar yadda kuke gani, su tabbatar da ni ne. To kun gani, a yanzu zan iya kwafa kamar yadda kuke gani. Yanzu zan iya kwafa na shiga notebook ina, sai na ajiye shi, sai na ɗau screenshot ɗin shi, sai na yi backup ɗin shi. To kun gani, yanzu mun riga mun gama. To nan kuma da suka ce muku stake ɗin, menene amfanin stake ɗin nan? In kamar ya kasance kuka yi staking ɗin wani coin a daidai nan wajen, za ku samu wannan token ɗin nasu ne. Shi ma a next video zan muku bayani sosai akan wannan stake ɗin nan da na sauran exchangeoji ma. To a daidai nan wajen kun gani, zan iya saka finger ina, zan iya saka notification in kamar da zarar an turo min kuɗi automatic yayi. Nan kuma zan iya saka finger ina ko kuma na saka face ina, amma wannan ba ne da buƙata, ko idan kuna so sai ku saita shi kamar yadda kuke gani. Sai kuma abu na gaba da menene amfanin batir ɗin? Idan muka zo wajen settings ɗin nan kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira shi gama yin loading. Kamar yadda kuke gani, bayan mun janyo ƙasa, ga gun da aka rubuta mana batir ɗin nan.
To, za ku gani shi ma wannan sayar da shi ake. A next video zan nuna muku me amfanin batir ɗin kuma menene yake matukar taimakawa wannan batir ɗin. A takaice dai, duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon na. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace. A daidai nan wajen kuma za ku kalla adadin dukkan wani dalan da kuka samu a daidai na wajen, za ku gan shi a daidai na wajen. A daidai na wajen kuma za ku ga batir ɗinku. In kamar ya kasance still dai kuna son ku ƙara wallet ɗinku, za ku iya taɓa kan wajen daidai nan wajen da aka rubuta muku Tonkeeper ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen add wallet ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, a daidai na wajen za ku ga da aka rubuta muku add wallet ɗin nan. To, sai ku taɓa kan wajen create wallet ko kuma input wallet ɗin nan. Duk wanda kuka taɓa, the same thing ne. Sai mu haɗu dai da ku a next video. Thank you for watching.